Ce a lokacin da ake yaƙi a Rasha, akwai wani irin waɗanda ba su yarda da Allah ɗin nan ba, 'yan aƙidar gurguzu. To ya haɗa bataliyarsa ta sojoji dubunnai za a fita yaƙi. Sai wani daga cikin mabiyansa yake ce masa ya kamata a nemo mai ilimin taurari ya zo ya duba ya ga in an fita yaƙin nan za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba. To da suka matsa masa sai ce to ba komai, a zo da mai ilimin taurarin, a zo da bokan. Ana zuwa, yana shigowa gurin da za su gana, kawai sai ya sa bindiga ya harbe shi. Sai wanda ya zo da shi ya ce ranka ya daɗe, ya ka harbe shi? Ya ce yauwa, ai saƙo na tura maka, na tura masa. Shi yanzu zai zuba mana mu za mu fita yaƙi, za mu yi nasara ko shi me yasa bai duba kansa cewa an yi shigo nan za a kashe shi ba? Da lokacin da ya taho aka ce masa ya shigo ya ƙi shigowa, aka tambaye shi mai dalili, ya ce ya duba in ya shigo kashe shi zan yi. To in ya faɗa min nawa ni ma sai in yadda. Amma mutumin da bai san yau zai mutu ba, mu kuma ya gano mana yau za mu mutu ko ba yau za mu mutu ba. Saboda haka ni ban yadda da wannan abin ba, ya harbe shi. To kaga wannan shine maganin mai da'awar ya san abin da zai faru. Kuma an samu a zamanin cikin ko tabi'ai ne lokacin ƙarshe-ƙarshen abin ɗin sahabbai, wani ya bayyana haka yana yin tsafi, sai ya cire kansa sai ya mayar, sai ya cire kansa sai ya mayar. Ashe rufa ida yake. Sai wani sahabi ya lallaɓo da takobi ta bayansa sai ya fille masa kansa, ya ce mayar da wannan. Wancan da yake cirewa yake mayarwa ɗin rufa ida ne, wannan shine nasa na gaskiya, ba zai iya cire shi ya mai da shi ba. Amma a idan mutane yana nuna musu ya cire kansa ya mayar, ya cire kansa ya mayar. To shine sai ya zo ya fille man na gaskiya, ya ce to ya mayar. Shikenan ya faɗi ya mutu. Ya kuma jama'a suka watse. Da dama wancan na rufa ida ne da ake haɗa kai da shaidanu ake yi, na gaskiyar in an cire shi ba wanda ya sai mai da shi, an tafi lahira kenan. To irin waɗannan suna nan da 'yan rufa ido. Shi sa ma malamai suka ce abubuwan da za a yi waɗanda za su ja hankalin mutum su saba al'ada ba sa fita daga abubuwa guda takwas. Na farko shine akwai mu'ujiza. Mu'ujiza ita ce wacce Allah yake ba annaba, ko a kira ta aya ko a kira ta mu'ujiza. Amma an fi kiranta aya cin Alkur'ani, wa qad atina Musa tis'a ayat. Ana kiransa aya kauniya, aya takawiniya, ayoyin da Allah yake gargaɗantar mutane, yake nuna gaskiya annabawa da waɗannan abubuwan. To wannan abin mamaki ne, kamar taguwar Annabi Saleh, kamar sanda Annabi Musa, kamar Annabi Isa da zai taɓa mara lafiya ya warke, ya taɓa matacce ya tashi da izinin Allah, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani ya cire ya mayan masa, wani ya karye nan take ya ɗora shi kuma ba tare da ya yi jinya ba ya tashi nan take, ko kuma irin ruwa babu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruwa ya fita ta tsakanin 'yan yatsunsa ya shayar da mutane 1400, ko kuma irin wato abubuwa da suka faru ga sunan na mu'ujizozi na ban mamaki, ya ɗebi ƙasa ta tasbihi a hannunsa ya watsa ta ta shiga idon duk kafirai. To duk waɗannan ana kiransa mu'ujiza ko a kira shi aya. A na biyu akwai irhasat. Irhasat su ne abubuwan mamaki da suke bayyana a hannun annabawa kafin a ba su annabta. Misali, Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da suka tafi Busra ta ƙasar Sham da niyyar kasuwanci tare da Maisara, ya ga girgije yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam isa. Sannan kuma in ya wuce dutse, sai dutsen ya ce masa assalamu alaika ya Muhammad. Wanda an san dutse ba baya magana, amma in kaga dutse ya yi magana to wannan ya zama khariqul ada, abin ya saba, ya zama miracle kenan, ya zama abin mamaki. Wannan shi ake kiransa irhasat, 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 abubuwan masu ɗaura kai da suke bayyana a bayan annabawa kafin a bayyanar da annabtarsu. Wancan mu'ujiza bayan annabta, irhasat kafin annabta. Na uku sai karamat. Karama shine abun mamaki da Allah yake bayyanawa a hannun waliyai masoyan Allah, kamar yadda ya faru ga Sayyidina Umar, yana kan mambari yana huɗuba ya kira wani ke ce masa ya Sariya aljabal aljabala. Sariya ɗin nan yana can yankin da ake yaƙi, amma Umar ya kira shi kuma ya ji kiran har kuma ya bi umarnin, tare da nisan da ke tsakaninsu, ko babu wasu sabis, ba sabis a lokacin, babu communication, ba kaza da kaza.